Akwai wani formula da wasu malamai suka haɗa don yi maka sauƙin riƙe sunnonin da da su ake yin ƙabli, da barin wata daga cikinsu ake ƙabli. Duk sunnar da ta faɗo cikin nan ba, to dan ka bar ta ba ƙabli, kar ma ka ba kanka wahalar rigima. Su ne suka ce sinani, shinani, kaza jimani, ta'ani, adda sunanin samani. Akwai sinun guda biyu a cikinsu, akwai shinun guda biyu a cikinsu, akwai jimun guda biyu a cikinsu, akwai ta'un guda biyu a cikin. Sai ce waɗannan sinun biyu, shinun biyu, ta'un biyu, jimun biyu su ne adadin sunnoni guda takwas mu'akkadai. To su wane ne sinani ɗin? Sinun biyu arma, sinun biyu a cikin sunnoni, ai duk mun karanta su. Waɗanne ne yayi wannan ɗinsu ramzin su da sin? As-suratu, as-sirru, su ne sinani, da karatun sura da sirrantawa, sunnoni guda biyu mu'akkadai. Sai ce shinani a tashahhud ne a nan, saboda shine din ta shigo a shahada, a tashahhud. To wannan shinani da ya ce tahiyya ta farko da tahiyya ta biyu su ne shinani. Jimani da ya ce aljulusu wal jaharu su ne jimani. Ta'ani da ya ce at-takbiratu wat tahmidatu su ne ta'ani. Sai ce addu sunan samani, su ne sunoni guda takwas wadda ake iya yin kabli dan an bar wata daga cikin su. Amma duk wanda bata shigo cikin wannan itar ɗin ba, dan an bar wata daga cikin su ba a kabli, saboda ba sunna bace a hukunci. Ko da mai su faɗa sun faɗe ta sunna a lafazi, amma mustahabbi ce, mandubi ce a hukunci. To ba a yin kabli dan su. To su ne kuma zai zano mana sauran a nan.